الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau na jin ranar 13 ce ga watan Ramadan, wato wata na tara, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1445. Za mu fara tafsir Suratul Mulk na fasarar Tabara, ita ce sunan da aka santa shi. Ya kamata a ce in za mu fara da falalolin da surar take da su, amma saboda ban tsaya na tace hadisan da ya kamata a ce na karanta dangane da falalar surar ba, zan fara kaɗai da tafsirin. Za mu fassara aya uku gajeru ne. Alabashin Allah ya kai mu gobe sai mu fara da falalolin da surar take da su, wataƙila kuma kafin mu gama mun kai ƙarshe. A Allah Maɗaukakin Sarki a farkon sura ya ce: Tabarakallazi biyadihi mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ma'ana tabaraka, Allah ya albarkantaka, wato kalmomi ne guda biyu a dunkule a guri ɗaya. Kowace kalmar ita kaɗai tana buƙatar fasara mai zaman kanta, amma aka dunkule su, ma'ana tabaraka, kaf ɗin wato wakili ne na suna na ismul jalala. Tabarak, wato tabara kuma min albaraka, wato tabaraka alladhi biyadihi almulk, alladhi biyadihi almulk, wannan da mulki a hannunsa yake. In ka gani a hannun wani ma ba nasa ba ne, aro aka bashi. To shi wannan mai wannan wanda mulki yake hannun nan nasa, tabaraka, ya albarkantaka, wato sarki ne mai albarka, wanda albarkarsa ta yalwaci sammai, ta yalwaci ƙasai. Babu inda za ka samu babu albarkar Allah. Samar da kai a matsayinka na ɗan adam daga cikin albarkarsa ya samar da kai. Haka samar maka ƙasar da za ka taka daga cikin albarkarsa ya samar maka. Haka samar maka ƙasar da za ta yi maka inuwa daga cikin albarkarsa ya samar maka. Haka kuma a cikin rayuwa ya zo cikin albarkarsa ya sa maka shi'uri iri daban-daban, ya sa maka wato ji, ya sa maka gani, ya sa maka shanshana, smiling, ya sa maka wato ciki, ya sa maka kafa da yatsu, ya sa in kai a isa iya wato za ka iya taɓa abu ka ji. Wannan duk albarkar Allah ce. Sannan duk waɗannan abubuwan da Allah ya sa maka bai sa maka su a banza ba. Kan da ya sa maka da idan da ya sa maka, ya sa maka ka ji daɗi da ido, ka ji haushi da ido, ka ji rashin daɗi da ido, ka samu damuwa da ido, ka samu farin ciki da ido. Wato akwai abin da in ka kallata da ido kawai sai ka ji daɗi saboda ya dace da ɗabi'arka. Akwai abin da in ka kallata da ido sai ka samu ɓacin rai. Akwai abin da in ka kallata da ido sai ka ji wato sai ka ma razana, saboda wani lokaci in za a baka tsoro ma da ido ma kadai ya ishe ka. Da an kallace ka da shi za ka ji gaba ɗaya gaban ka ya faɗi. Wannan ya isa ya tsuna maka cewa Allah nan albarkantakarsa ta yi yawa. Domin idan kaɗai in ka ɗauka sai ga abin da ake samuwa daga ido kawai na daɗi da rashin daɗi da farin ciki da ƙauna da murmushi, saƙonnin da ake bayarwa da ido ma fa kawai sun isa. Yanzu in ka je gurin garken munafukai, Allah ya taimaki mata, inda yanzu mata su taru ko a da ido sai a zagi duk wanda ake so a zaga, a nuna ta, a ba abin da ba za a yi ba. Kuma da ido fa in aka yi fur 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 to akwai fasara ce. In aka ɗaga kai, aka ɗaga idon sama, aka sunkuyar da shi ƙasa, wani abu, wani saƙon ne. Wannan fa ido kawai da kake kallo. Wannan ɗan abin da na faɗa yankin kula ɗan ƙanƙani ne da ya shafi ido. Banda irin ni'imar da Allah isa da irin fata da shi gani da waye, An ce a jikin ido fatar da take jiki kafin lens ɗin da suke rufe idon, wato lens ne masu yawan tsiya wajen fata wajen 10 ce a jiki, wanda in misali an samu matsala a ido ga wanda irin mu da muke ɗan irin wannan matsalar ta ido, an maka operation a ɗaya waccan, wannan ba ta ba da gani ba, a ɗaya waccan, a ɗaya waccan, a ɗaya waccan. Kuma kowace idan da likita zai gaya maka cewa wannan fatar ga abin da take ɗauke da shi, ya ishe ka ka samu kowane irin wa'azi a cikin rayuwarka. Sannan a cikin kowace gabar, yanzu ka kallaci kunne, duk ran da aka ce baka da shi, wato ka shiga tashin hankali. Wannan ni'imar da kake gani ana lafazi yanzu kana ji lafazin a gaya maka wanda zaka ji daɗi. Kullaci kunne fa, shi kaɗai kunne ya sa ka kai ta rawa. Saboda yanzu za a sa maka kiɗa da idaci wanda kai a ɗabi'ar ka irin wannan kiɗan kake so, haka kawai kana zaune kai kai kaɗai, wallahi kawai sai ka gaso ma ɗan zalle kana ɗan kuma wata kunna ka ji. A cikin wannan kunnen inda za a sa maka wani abin sai ya sa ka damuwa, ya sa ka kuka, kai ta kuka da hawayenka. Saboda me? Saboda ka ji abin nan misali kamar wa'azi misali. Haka kuma da za ka ji wani abin sai ka ji ɓacin rai. Haka idan ana so a ziga ka a zaburar da kai ka yi, duk dai da kunna da an gaya maka wasu abubuwa, kunnen da ya ji sai isa ka ka zabura ka ji kamar za ka yi duka ko kaza. Da kunnen nan za, wato da kunnen sai a iya haɗa yaƙi, a iya warware shi. So Allah duk da ya sa maka wannan, haka kuma ya zo ya sa mana hanci. Hancin nan ku ga yadda hanci yake shanshana, yake zuƙa, yake waye abubuwa ga su nan ba za su iya lissafa ba, wanda fannin su ne su gaya maka wa'annan abubuwan. In aka rinka gaya maka abu kaɗai akan hanci, wallahi ya isa ya sa ka wato ka dunkule ka san cewa Allah subhanahu wataala albarkarsa yawanta ya isa. Ka kula, ku kula da harshe. Harshe shi kaɗai ya in ka ga saƙonnin da yake isarwa, ya faɗa maka magana, ya gaya maka kyakkyawa ta sa ka dariya, ya gaya maka mummuna ta sa ka baƙin ciki, ya gaya maka daddaɗa ta sa ka farin ciki, ya gaya maka wadda za ta sa ka kuka, ya gaya maka wadda za ta sa ka dariya, ya gaya maka wadda yanzu yanzu nan da harshe ba abin da ba za a iya sa ka ba. Inna fil lisani la sihir, a cikin harshe akwai wato wani sihiri, kuma shi kadai ba wai iya magana yake yi ba, ya sa ka bakin ciki ko farin ciki ba, ya haɗa ka faɗa da wani ko kuma ya sa ka sulhu ba, ko ya sa ka soyayya da wani ko ya haɗa ku gaba ba, ba iya nan ba. Shi shi kadai kaga yana iya ganan maka da zaki, ya ganan maka da ɗaci, ya ganan maka da ganci, ya ganan maka da barci, ya ganan maka da tsami, ya ganan maka da wato abin da saƙon da zai gaya maka a jikin ɗanɗanon harshe, sai a gaya maka saƙon da ya fi 100. Sai dai watakila rashin kulawarka ya sa baka iya gane ɗanɗanon wannan fa da ɗanɗanon wannan. Wannan duk abin zaƙi ne, amma zaƙin sai ya gaya maka zaƙi kala 10, 20. Domin zaƙin mangwaro ba shi ne irin na ayaba ba, ba shi ne irin na abaraba ba, ba shi ne irin na lemo ba, ba shi ne irin kowane ɗan itacen da Allah yi mai zaƙi, nau'in zaƙinsa daban. Mu da muka yi zaman karkara, idan muka sha kanya mun san wannan kanya ce, in muka sha kurna mun san wannan kurna ce, in muka sha magarya mun san wannan magarya ce, in muka sha aduwa mun san wannan aduwa ce, in muka sha tsada mun san wannan tsada ce. Wannan kuma duk tasu 'ya'yan itace ne, kuma kowanne wani ɗanɗano yake baka. Wato a dunkule in ka tattare wannan sai ka ce gaskiya albarkar Allah ta yawaita. Da haka ya ce tabaraka, shi ya albarkantaka, wato yana da faɗin albarka. Babu abin da za ka riƙe albarka ta wadace ka wato irin Allah. Saboda haka tabaraka allazi biyadihil mulku, wanda biyadihil mulku, wanda mulki yake hannunsa, tabaraka ya albarkantaka. Shi mulki wata sifa ce daga cikin sifofinsa subhanahu wata'ala. Mulki wato wani abu ne na abu ya zama naka, ya zama mallakarka, daga mallaka aka samu mulki. Kun san mulki hawa-hawa ne, kala-kala ne, nau'i-nau'i ne. Wato akwai mulkin da yake faɗinsa yana da yawa.
Kamar na ƙasa a ce shugaban ƙasa, kamar na jiha a ce gwamnan jiha, kamar na sarki a ce sarki, kamar kaza, sannan kuma mai gida, sannan mulki irin na kuɗi. Ni ne na mallaki takardar nan, ni ne na mallaki littafin nan, ni ne na mallaki kaza. To dukkanin nau'in mulki kowane iri ne ƙasa ike da mulkin Allah subhanahu wa ta'ala. In ka shafi yanzu irin mamalik, irin masarautar abin nan ƙudan zuma, masarautar cinnaka, masarautar kiyashi, masarautar tururuwa, duk wani abubuwan da waɗanda suka sani za su gaya maka, sai ga cewa su ma nau'i'ika ne na mulki iri daban-daban. An ce uwar zuma inda duk ta kaɗa, to sauran ƙudan zuma dole wannan gurin zai yi. Haka ma kuma kiyashi, ka ga ɗaya yana bin ɗaya. Wannan dai duk wani abu ne da Ubangiji subhanahu wata'ala yake nuna mana cewa ba fa za mu iya rayuwa mu tafi haka kawai babu tsari ba. A cikin wanda Allah maɗaukan sarki ya yi wanda yake da gardama akan tsarin mulki shine ɗan adam. To amma ko shi ɗin bayan da za a yi, duk wanda kaga yana rigima da wani mulki, to shi kuma akwai mulkin da yake so ya tabbatar. Duk lokacin da kaga wani mutum ya yi wa wani abu tawayen mulki, to shi ma watakila ko shi yake son mulkin ko wani mulkin wani yake so ya tabbatar. Amma dai abubuwa biyu, abu na farko, mu yadda da cewa mulki kayan Allah ne. Abu na farko kenan. Kuma mu yadda da cewa duk inda muke akwai mulki, sifa ce ta Allah. Kada in kana so ka ci baƙar wahala a duniya ka zama mai jayayya da mulki. Da Allah zai ba wa wani sarki kowane irin level ne na wannan sarautar, kamar gwamna, kamar shugaban ƙasa, sarkin gari, ciyaman, menene, kai kuma Allah ya jarrabe ka ɗauka cewa dole sai ka yi faɗa ko ka yi rigima da wannan mulkin, to ka game da baƙar wahala. Saboda mulkin nan sifa ce ta Allah, Allah ne ya tsara rayuwa ba za ta yi ba kawai sai ta hanyar mulki. Yanzu da ka ce ga 'yan tawaye sun ware sun ɗauki makamai, ba su yarda da wani shugaban ƙasa ko wani kaza ba, to su kuma in ka je ka sa su a group ɗin, sai ka tadda su su ma mulkin suke yi a wannan group ɗin. Balma mulkin su watakila ya fi na wannan sarkin da suka yi wa tawaye. Za ka ga za su iya kisa ko wani abu. In kai yanzu tim ɗin ƙwallo kawai, in aka ce ga coach, wannan tim ne na yara na ƙwallo, in ka ga irin mulki da ƙasaita da capacity ɗin da yake bugawa a ciki, in ya kallaci wani yaro da ya ɗan kallace za ga yana ɗan karkarwa. Saboda mai in ya ce yau ba za a baka ƙwallo ko ba za a saka a wasa ba, ba za ka shiga ba. Wannan ya kamata mu fahimci cewa ba za a rayu a duniya ba mulki ba, ba zai yi ba. Kamar gida ne, mutum da matarsa da 'ya'yansa, shi shine mai mulki. Kowane ɗaya daga cikinmu akwai wani ɗan juz'i na mulki da yake takawa. Amma haƙiƙanin mulki na ƙololuwa na Allah ne subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda na faɗa, mu yarda da cewa duk inda muke rayuwa akwai mulki. Da haka ka je unguwa a ce ga shugaban unguwa ko ga mai unguwa, ka je gari a guri a ce masallaci ga liman, ka ce kai baka yarda da liman ba, ko ga shugaban kwamitin masallaci ka ce baka yarda ba, ko ka je wani waje ga ƙungiya a ci kai ka ce baka yarda da ƙungiya ba, ko a wurin aiki ko a kasuwa ko duk inda kake rayuwa ka sani akwai mulki. Kawai yadda da mulki yana daga cikin sababin da yake sawa ɗan adam ya zauna lafiya. Amma in dai ɗan adam zai ce zai yi wa mulki tawaye, to daga wanda ya yi wa tawaye in bai sa ba sai ya shiga wanda ya fi wannan ɗin tsanani. Ina fata mun fahimta. Kuma wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kuma Allah ma'ana mai wannan mulkin ba abin da ba shi da iko a kai. Ma'ana Allah ya albarkantaka wanda dukkanin mulki a hannunsa yake, mai nema a hannunsa zai samu, wanda ya gani da shi shi ya bashi, saboda haka kuma ba abin da bashi da iko a kai. Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum. Wannan da ik halicci, allazi khalaqa, wanda ya halicci, al mauta, ya halicci mutuwa. Akwai wata halitta tana nan sunanta mutuwa. Me yasa na ce mata haka? Saboda wata abu ce tun da aka yi ka kaso wayo ka san akwai ta, amma ɗabi'arka kuma tana inkarinta. Ba abin da ba ma ƙauna a duniya irin mutuwa. Ita ce mafi kaya, mafi ƙyama a gurin ɗan adam. Babu abin da ɗan adam baya so irin zancen mutuwa. Shi yasa ma ayin kun kula turawa Da suka tashi za su yi kayan wasa, sai suka kore mutuwa a cikin katun da waye. Shi yasa ake nuna wa yaro, dan yaro abin da ɗabi'arsa ba ta so a ce ga babansa ko ga mamansa yau ya neme su ya rasa. Wannan abin ya fi komai ciwo. To a katun in aka yi shi sai ka faɗi ka kakkarye ka yi datsa-datsa, kuma ya ka taso ya ka haɗu, shi kenan ya ka ci gaba da motsi. To shi yasa yaro yake son wannan, dan a cikin harkar katun kwata-kwata babu mutuwa. Mutuwa wata halitta ce ba mu santa ba, amma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya gaya mana cewa idan alkiyama ta tashi, bayan mutane sun shiga ‘yan wuta sun shiga wuta, Allah ka sa ba ma cikinsu. Bayan ‘yan aljanna sun shiga aljanna, Allah ka sa muna cikinsu. Za a zo da mutuwa, ya ce ala surati kabshin, za a zo da ita da sura irin ta rago. Wato Allah zai yi mata halitta irin rago, sai a zo tsakanin wuta da aljanna sai a tsayar da ita. Sai a kira 'yan wuta ce ina 'yan wuta, sai su leƙo, kowa sai Allah ya nuna masa ita. Ina 'yan aljanna, 'yan aljanna ma sai su leƙo, kowa sai Allah ya nuna masa ita wannan mutuwa. Sai a ɗauko wata irin wuƙa, sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya sa a yanka ta, a sa mata a wuya, a yanka ta, a ce to kenan ta mutu ita.
Matsala.
Daga yau mutuwa ta mutu. Kenan 'yan aljanna kuludun bila maut, 'yan aljanna tabbata babu mutuwa. 'Yan wuta kuma kuludun bila maut, kuma tabbata babu mutuwa. Wannan shine ƙarshen mutuwa. Amma in ba Allah ba, hatta mala'iku sai ta kwashe su, sai ta raba su da rai, tunda su ma suna da rai, kowa sai ta gama da shi. Sannan mahallicin da ire ya sake dawo isawa dukkanin jiki rai, sannan kuma ita kuma a sa a yanka ta, shikenan an kawo ƙarshen fim ɗin. Daga nan rayuwa za a yi ta yi, ko dai a yi ta yin mai daɗi ko a yi ta yin mara daɗi. Allah ka sa muna cikin wanda wata take mai daɗin ce. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka, wallahu a'lam.